Ba za mu iya cewa komai ba dangane da abin da ya kawo mu a wannan zama na wannan rana har sai mun tuna da ɗan uwa marigayi mujahidi malami wanda ya sadaukar da rayuwarsa da duk abin da yake takama da shi wajen ɗaukaka addinin Allah da yi wa musulunci da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima a wannan ƙasa, wanda shine ya assasa wannan alkhairi wanda yake ta yaɗo, al'umma take ta amfanuwa da shi, kuma za a ci gaba da amfanuwa da wannan alheri da ya bari har zuwa tashin alkiyama insha Allah. Wannan ba wani ba ne illa ɗan uwa Sheikh Muhammad Awwal Albani, wanda duka wani abu da muke gani a yanzu a wannan wuri da wasu wurare yana ɗaya daga cikin samarat, ‘ya'yan amfanin itatuwa da ya dasa na alkhairi a wannan gari na Zaria da kuma wannan yanki na arewa da wannan ƙasa ta Najeriya. Babu shakka babu wanda zai musunta irin yadda wannan gari na Zaria ya haskaka da karantarwarsa da da'awarsa da ilmantarwarsa, ya haifar da ɗaliban ilimi waɗanda a yanzu suke shiga ko'ina saƙo da saƙo suna tallata addinin Allah, suna ba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama kariya. Muna yi masa addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya karɓi waɗannan kyawawan ayyukan nashi, ya sa masa a mizanin hasanat. Allah subhanahu wata'ala ya kafarta masa kurakuransa da laifukansa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya alkinta masa bayansa. Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan alkhairi da ya assasa da wannan haske da ya bari a bayansa, Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi ya zanto mai ɗorewa har zuwa tashin alkiyama. Muna matuƙar godiya da samun wannan dama a irin wannan lokaci domin haɗuwa da 'yan uwa ɗaliban ilimi da sauran mahalarta 'yan uwanmu na wannan gari Zaria da ma waɗanda suka zo daga wasu wurare domin tattaunawa akan abin da ya shafi addinin musulunci.